Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Mikel Arteta, ya bayyana cewa mun iya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gida da waje. Tabbas hakan ya nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya doke kowace ƙungiya ce a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen na sa ran za ta karɓi aƙalla euro miliyan 18.5 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kan tafiyar kocin ta Xabi Alonso. Kuma tuni an bayyana cewa tayi a hukumance ya sauka a teburin Alonso daga Madrid. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son Alonso ya kasance mai horar da tawagar ƙungiyarta a gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, ma'ana Club World Cup mai zuwa. Yayin da ita ma ƙungiyar ta Bayer Leverkusen take son koci Alonso ya kasance tare da tawagar ƙungiyarta a gasar. Yanzu dai hukunci ya rage ga Alonso ya yanke abin da yake gani shine mafi dacewa a gare shi. Haka zalika, a nan ma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na tattaunawa domin siyan ɗan wasa Alejandro Grimaldo a ƙarshen kakar wasa ta bana, tare da daraktan ƙungiyar ta Barcelona Deco yana matsa lamba akan ganin yiwuwar hakan ya tabbata. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen za ta kasance a buɗe domin siyar da Grimaldo a kan euro miliyan 30 zuwa euro miliyan 40. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana buƙatar da farko ta samar da wuri domin ɗaukar ɗan wasan. An bayyana cewa Barcelona za ta amince ta siyar da wasu 'yan wasanta a ƙarshen kakar wasa ta bana kafin taitayin siyan ɗan wasa Grimaldo. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Gabriel Martinelli, ya bayyana cewa muna da wani babban mafarki a zuciyoyinmu, kuma mun yi imanin za mu iya lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, in ji shi. Ya ƙara da cewa wannan kulab ɗin na Arsenal bai taɓa lashe wannan kofin ba, kuma kulab ɗin yanzu ya cancanci samun wannan kofin domin muna ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi a duniya, in ji Martinelli. Ya ƙara da cewa muna matuƙar farin ciki da ganin mu a cikin wannan matakin na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Wani labari ya bayyana cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na fatan cimma yarjejeniya ta maslaha da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool domin barin ɗan wasan bayanta Trent Alexander-Arnold ya koma ƙungiyar da wuri domin ya taka wa ƙungiyar ta Real Madrid leda a gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, in ji jaridar Lebo. Haka zalika, jaridar Marca ta bayyana cewa Trent Alexander-Arnold kawo yanzu dai bai rattaba hannu akan kwantiragi da ƙungiyar ta Real Madrid ba tukunna, amma ƙungiyar tana da ƙwarin gwiwa cewa zai koma ƙungiyar ta Real Madrid bayan kammala kakar wasa ta bana, in ji jaridar ta Marca.